Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. An wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya, gashi muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu girma masu albarka, wanda yake ban gushe ba kullum ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi amfanin ilimi aiki da shi, aka yi ilimi aka yi aiki da shi, to sai ya zama wa mutum alkhairi da tanadi kyakkyawa ranar gobe kiyama. Idan aka yi ilimi ba aiki da shi ba, sai ya zama wa mutum rudewa da kuma mummunan tanadi ranar gobe kiyama. Kamar da kullum ina faɗa a ƙarƙashin hadisi manzo Allah da yake cewa Qur'anu hujjatul laka aw alaika. To Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ƴan uwa, yau muna 1 ga watan Zulqa'adati, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan April shekarar miladiya ta 2026. Alhamdulillah, karatunmu na fiqhu ƴan uwa a risala muna cikin babin nan dai jami'i da malam ya mana shi akan matsalolin sallah, wanda ya yi jami'in babi bayan ya gama babuka na sallah a baya, kuma ya yi jami'in wani fasali da zai kawo wasu masailu na sallah wanda bai faɗa a baya ba, wanda su ma wa'annan fasalin da ya jami'i bai gama haɗo a ce matsalolin sallah gaba ɗaya a ce bai haɗo su a wannan daman a yi littafin gaba ɗaya ban aka ce za a yi shi akan matsalolin sallah gaba ɗaya, to ba lallai ya iya ɗauka ba har sai an nema a ƙara wani. Domin sallah ta haɗe abubuwa, komai ya ishe ta kawai. Manzala sallallahu alaihi wasallam faɗin ta ce as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini, wanda ya tsaye da ita ya tsaye da addini, wanda bai tsaye da ita ba bai tsaye da addini ba. Kuma malamai da yawa sun kaɗaice rubutu littafi guda da aka yi shi akan masailu na sallah. Shi Abdullahi bin Abdullahi Fodiyo ya yi littafi guda Bau'ul Musalli, wanda malamai suke cewa a ciki ya faɗi matsaloli na sallah, matsala matsala a cikin sallah kawai ya faɗi matsala wajen 12,000 to duk a cikin sallah kuma. To kuma sallah wanda yake daman musulmi koyaushe ana bibiyarsa da sallah tun daga wannan abu da manzo Allah ya gaya mata, idan ta tsaya addini komai ya tsaya, ma'ana in ta zo daidai komai ya yi daidai, in ba ta zo daidai ba ba abin da ya daidai. Kaga ashe yana da kyau a tsaya a kula akan sallah. To a cikin wannan babin da muke ciki mun yi nisa, kamar yadda daman na faɗa, malamai suna faɗa ko da a ciki za a ji ya shiga wasu matsaloli kamar kai tsaye ba sallah ba ne, to a ya shige su ne saboda suna da alaƙa da sallah. Kamar yanzu karatu mu na wancan satin mun taso daga inda malam yana gaya mana zancen mace mai haida ta samu tsarki, rana za ta faɗi saura bai fa raka'a kaza ba, ko kuma jini ya zo mata rana za ta faɗi bai fa raka'a kaza ba, ko alfijir zai keto bai fi saura raka'a kaza ba. Duk wannan saboda ta san cewar idan tsarki ya same ta, wato rana bata faɗi ba saura bai fa raka'a kaza ba, wace sallah ce da wace sallah suke kanta. Haka nan in jini ne ya zo mata rana bata faɗi ba, ranan nan za ta faɗi wanda yake gwargwadon ayi raka'a kaza, ta san cewar wace sallah ce ba ta kanta, wace sallah ce za ta rama. To duk kaga ashe masailu ne da suke yi ta'allake da sallah. Karatun da muka yi wancan satin mun taso daga inda malai yake cewa idan ya zama a rana ko kuma a dare, ma'ana ya zama saura kaɗan rana ta faɗi, ko kuma sauran abin da zai faɗa alfijir ya keto ya zama mafi ƙaranci daga abin da ya faɗa a baya, shine mafi ƙaranci daga in rana ce za ta faɗi, mafi ƙaranci daga a samu raka'a huɗu ko biyar, ko kuma in alfijir ne zai keto ya kusa ketowa, mafi ƙaranci za a iya samun ƙaranci daga raka'a huɗu ko uku, ya ce to za ta yi sallah ta ƙarshe ne. Inda rana ne za ta yi sallar la'asar kawai, inda daddare ne, inda alfijir ne za ta yi sallar isha ne kawai, inda rana ne za ta yi sallar la'asar kawai banda sallar azhar, in kuma da daddare ne za ta yi sallar isha kawai banda sallar magariba. Idan kuma malai ce wannan a wajen samun tsarki kenan. Idan kuma ta yi haiba a wannan takadirin da aka faɗa wanda wancan satin din na yi bayani, sai ce to ba za ta yi biya sallar da ta yi haiba a cikin lokacinta ba. In ta yi haiba saura raka'a huɗu daga rana ta faɗi, ko kuma mafi ƙaranci zuwa raka'a ɗaya har izuwa wato zuwa raka'a ɗaya, ko kuma a saura raka'a uku Wato alfijir ya keto, ko kuma mafi karanci har zuwa saura raka'a ɗaya, bai fa a raka'a ɗaya alfijir ya keto, to za ta biya sallar farko ne, ba za ta biya sallar ƙarshe ba. Kaga inda rana ne za ta biya sallar azhar banda sallar la'asar, inda da dare ne za ta biya sallar magariba banda sallar isha. Yace to amma an yi saɓani. Mu kama a cikin mazhabar Imam Malik an saba cewar idan ta yi haiba saura raka'a huɗu daga dare, ba a rana ba, wancan maganar rana an gama ittifaƙan, duk malamai sun ittifaqi akai na mazhaba, ba wanda ya saba. Amma akan cewar saura wato bai fi a sallaci raka'a huɗu ba alfijir ya keto, to aka ce ice akwai kaulin da aka ce irin wancan tafsilin da aka yi a baya cewar za ta rama sallar farko ne banda ta ƙarshe. Wani kaulin kuma ice an ce idan ta yi haiba a wannan lokacin, saboda lokacin su mushtariki ne da magariba da isha, to ba za ta biya su ba duk gaba ɗaya. Eh, amma na yi bayani akan cewar nan malami ɗaya ne daga cikin mazhaba ya tafi akan wannan matsalar. Mafi kunzumin malamai a mazhaba ma sun tafi akan cewar in dai irin wannan abin da na yi bayani a wancan satin ya afku, ko da saura raka'a huɗu ne alfijir da keto, to wannan sallar ta farko tana kanta, amma ban da sallar ƙarshe, tunda ta yi haiba a lokacin saura bai fi a raka'a huɗu ba alfijir da keto, to sallar wato isha ta tsira, amma sallar magariba tana kanta, sai ta biya, ko da kwana nawa za ta in ta gama haizar ta sai ta biya. To shine malamin shiga cikin wata magana kuma ya ce wanda ya sakankance cewar yana da alula amma yayi kokwantan kari, yayi kari bai san yaushe yayi kari ba, a'a alola ce da yayi ya gama ta nan yayi kari, ko kuma karin nan ya same shi ne kafin alola kuma alola, kawai ya ce ya sake alolarsa. Wanda ya tuna kuma a cikin alolarsa ya bar wani abu wanda abun nan da ya bari yana daga farillan alola, daga wanke fuska ne ko wanke hannu ko shafa kai ko wanke kafa, ya tuna ya bar wannan a baya ya tsallake, to ya ce idan a kusa ne to ya maimaita wannan abin da ya bari din da abin da ya biyo bayansa. Ma'ana mutum ya shiga yana sallah yana alola har ya kai wanke kafa, sai ya tuna ashe bai wanke fuska ba, to ya dawo in a kusa ne ya wanke fuskan nan, sannan ya sake wanke hannu, ya sake shafa kai, kuma ya sake wanke kafa. Idan kuma wannan abin ya yi tsawo, to ya maimaita wannan wanke fuskar kawai shi kaɗai. Shi kaɗai kawai zai maimaita, ba sai ya maimaito wannan abin da suke bayansa ba. Na yi bayani kamar da malamai suka faɗa, meye gwargwadon tsawon, meye rashin tsawon. Suka ce inda za a ce abu ya yi tsawo, ya zama na ya yi alola har gaɓoɓinsa sun bushe daga ruwan alola, to wannan abin ya yi tsawaita. Idan kuma a gaɓoɓi ba su bushe ba, to abin a kusa ne, ya sake wannan abin kuma da abin da ya biyo baya. In kuwa gaɓoɓinsa sun riga sun bushe, to abin ya yi tsawo, wannan kawai shi kaɗai zai sake saboda abin da yake gaba. Ice idan ko ya ganganta wannan, ma'ana da gangan ya bar wani abu na farilla na alola ya tsallake, misali mutum yana alola ya wanke hannu, ya yi kurkurar baki, ya shaƙa ruwa, ya face, zai wanke fuska, kawai ya tsallake ya wanke hannunsa, ya shafa kai, ya wanke ƙafa, wannan da gangan, to wannan ya maimaita ya sake alolarsa gaba ɗaya. In ɗala zalika, ko da wannan abin ya tsawaita, sai ya sake alolarsa gaba ɗaya, ba shi da alola. Kuma ya ce idan har ya zama ya yi sallah bayan ya yi wannan abin ya yi sallah, to zai rama duk abin da ya sallah ɗin nan na daga bayan ya yi wannan har abada. Ma'ana sallar nan tana nan a kansa, ko da salloli nawa ne to suna nan a kansa, wawubu a hu tare da alolarsa ya sake su gaba ɗaya. Eh, ya ce kuma idan to a nan muka tsaya a karatunmu, nan muka tsaya, za mu ci gaba da karatunmu na yau. Malai ce wa in zakara mislal madmadati wal istinshaqi, idan mutum kuma ya tuna a alolarsa ya bar kamar kurkurar baki, ko ya bar shaƙa ruwa, wa maskal uzunaini, ko ya bar shafar kunne, wanda wayannan abubuwan duk sunnonin alola ne, ba farillan alola ba ne. Sai ce to fa in kana qariban, idan ya zama a kusa ne, na faɗa mana meye kusa meye nesa a wajen malam, abin da ake nufi ko a wajen malamai mu a mazhaba, meye kusa meye nesa shine nesa gaɓoɓi su bushe, kusa kuma gaɓoɓi ba su bushe ba. To ya ce idan ya zama a kusa ne, fa ala zalika, to ya maimaita wannan kurkurar bakin ko shaƙa ruwa ko wato shafar kunnen, ya maimaita shi. Amma walam idma ba'dahu, ba zai maimaita abin da yake bayansa ba. Saɓanin in farilla ne ya bari, bayan ya rama abin da ya bari, to kuma sai ya ramo abin da yake bayan wannan, kamar da yanzu yanzu nan na faɗa. Misali ya bar wanke fuska ya tsallake ya manta, to in yi tuna ya zo sai ya wanke fuska, sannan ya dawo ya ƙara wanke hannu, ya ƙara shafar kai, sannan kuma ya ƙara wanke ƙafa. Amma idan kurkurar baki ne ko shaƙa ruwa ko shafa kunne, sai ya tuna kuma a kusa ne ya tuna, gaɓoɓinsa ba su bushe ba, ko kuma wannan ba, ko da ya yi sallah ne, to a kawai sai ya zo ya wannan kurkurar bakin in shi ya manta. In shaƙa ruwa ne ya manta da faciya sai ya zo ya yi, in kuma shafa kunne ne sai ya yi shi shi kaɗai. Walam idma ba da hu, ba zai maimaita abin da yake bayansa ba. Wa in tadawala, Idan kuma abin yayi tsawo, fa'ala zalika lima yustaqbalu, ya maimaita dai wannan abin saboda abin da yake fuskantar sa na wata sallah ta gaba, ko da yayi wata sallah wannan ta tsallake, walam yu'id ma salla qabla an yaf'ala zalika, ba zai maimaita abin nan da ya riga ya sallah ba kafin ya aikata wannan. Nan akwai abu a dunkule a nan. Abin da malam ke nufi a nan, ai kaga a can baya ga mana a wajen farilla in mutum ya manta hukuncinsa gashi, amma in mutum ya bari da gangan, to in ya riga ya wasu salloli to zai zo ya rama alolarsa da duk sallolin da ya yi. To amma in ban da sunna ne. A nan malam bai fito da abin ƙarar ba ne ya ce wa in ta'amma da zalika, saboda ka ai sakaci a dinga yin wannan, sai ya ɓoye shi a cikin kawai karatun. To ko da da gangan mutum misali yana alola ya wanke hannunsa ya yi kurkura baki, da gangan kawai ya bar shaƙarwa, ya tsallake ya wanke fuska ya waye, to wannan zai zo ya yi shi. Mandubi ne ya zo ya ƙara wannan shaƙarwar da facewa saboda abin da ke gaba. Misali a ce bayan ya yi wannan a wannan alolar da gangan ya bari, ya yi sallah azhar, ya yi la'asar, ya yi magariba, to kuma sai ya zo kawai sai ya maimaita wannan shaƙarwar, to ba za a ce sai ya zo ya maimaita ya rama wannan sallah azhar da la'asar da magariba ba, tunda wannan abin da ya bari sunna ne, ko da da gangan ya bari. Shi yasa ya ce walam yu'id ma salla qabla an yaf'ala zalika, ba zai maimaita abin da ya sallata ba kafin ya aikata wannan, ma'ana wannan ya sha. Wa man salla ala mawdi'in dahirin min hasirin wa min mawdi'in akhar minhu najasatun fala shay'a alai. Malai ya ce wanda ya salla ala mawdi'in a bisa bagire, ma'ana mawdi'in ɗin nan ma'ana yana nufin a waje da aka shimfiɗa wani abu za a yi sallah a wurin, ya shimfiɗa kamar misali sajjada nan an shimfiɗa za a yi sallah, ya yi sallah a kanta, wajen da yake taka ya sallah na ɗahirin min hasirin na tabarma ne ko wani tabarma, wa bi mawdi'in akhar minhu najasatun, a kusa da misali kamar a sallar nan da ita ne misali yana kanta zai yi sallah, to a kanta gashi inda ya taka kafafuwansa ɗahiri ne da inda zai sa hannunsa da inda zai sa goshinsa, amma a nan gefen sajjadar ga kuma najasa nan a nan, to fala shay alaihi, wannan ba wani abu a kansa, illa iyaka yayi abin da ba a so. Eh, ba a cika son kan mutum ya haka, ai kamar kusan ma in zai iya kauda wannan abin, ai kusan kamar ba ladabi ma, kana ibada kana gaban Ubangiji, almusalli yunaji rabbahu, kuma ka bar najasa a nan, to wannan lashe alai. Amma dai in mutum yayi din ba wani abu a kansa. Saboda me malamai suka ce abin da yasa a nan, saboda wannan najasar kuma a nan ko da idan yayi sujada ko ya dago ko ya ruku'u yana motsa a basallan nan, najasan ma tana motsawa, wannan ba wani abu tunda dai ba a jikinsa take ba. Amma da a ce ya naɗa rawani ya saki gezar rawanin, rawanin nan akwai fitsari, rawanin ya shafi wannan fitsarin, to wannan rawanin tunda yana tare a jikinsa sallarsa babu ita. Sai saboda yana taharruki tare da najasa, yana tafiya da najasar nan yana dawowa da ita, yana taharruki da ita, wannan sallar ba shi da ita. Amma in a waje yake a gefe, to wannan falashe alai. Wal muribu wal maribu, ya ce mara lafiya jimalan, idza kana ala firashin najisin, idan ya zama yana kan shimfiɗa, shimfiɗan nan kuma akwai najasa, ba shi da lafiya, boli a nan wajen ake kawo masa abu yayi, to yana tartsatsi bolin nan yana shimfiɗuwa ko yana tartsatsi akan wannan abun, akwai najasa dai ko da ba ta boli ba, ko kuma najasan nan ma galiziya ce tafi boli, akwai najasa dai a shimfiɗar da yake, fala ba asa an yabsada alaihi sauban dahiran. Yace to mala ya ce ba laifi ya shimfiɗa wani tufafi tsarkakakke, tufafi tsarkakakke, amma da sharaɗin kasifan mai kauri, ya shimfiɗa shi akan wannan najasar, wa yi salli alaihi, ya salla a kansa. Eh, wannan ba laifi, amma mara lafiya. Faɗin malam da ya ce mara lafiya, malamai suka ce a nan aka gane cewar mafhumin maganar idan lafiyar kalau ga inda za ka yi sallah, shimfiɗa da za ka yi sallah gaba ɗaya ce sajjada nan akwai najasa a kanta, ka kawo wani abu ka shimfiɗa akai ka sallah, wannan ba a so. Kusan wasu malaman ma sun taɓa akan cewar mutum ba shi da sallah sai dan ya zama da larura ne, amma ba larura kawai ka zo ka shimfiɗa abin mai tsarki akan najasa kai sallah kai, wannan wasu suna ganin ba shi da sallah, wasu suna ganin a'a, amma dai karahiya ne mutum ya haka, ya zo da rashin ladabi a harkar ibadarsa. Yawa, amma in mara lafiya ne shi wannan an mar rangwame ya sa abu, amma abin da za a sa ya zama kasifan mai kauri ne za a shimfiɗa. Shi ma mara lafiya in aka sa abu shara-shara, in najasa ce ana gano shatar najasar nan tana nan akai, to shi ban yi sallah akan wannan sallar ba ta yi ba, ba zai yi ya sallah akai ba. Wa yi salli alaihi, ya sallah akan sa. Wa salatul maridi, mala ya ce sallar mara lafiya in lam yaqdir alal qiyami, idan ba shi da iko yayi ta a tsaye, salla jalisan, to yayi sallar nan a zaune. In kadara, idan ya sami iko, ala tarabbu'i, a bisa zaman harɗe. Idan mutum zai sallah a zaune, ana so mandubi ne ya zama na harɗe, kamar yadda Shehu Junaid ya zaman nan.
Zaman harɗe ɗin a yi shi ba zaman sallah ba. Eh, to ai shine irin zaman harɗe ake so mutum ya. Me yasa ake so mutum ya zaman harɗe? Amma idan ya zo sujada zai tashi daga zaman harɗen nan ya zaman sallah, ya tafi sujada, ya ɗago daga sujada ya koma sujada. Domin malamai suka ce dan ya rabe cewar wanda duk ya zo ma ko da ta yi bayu wani zai zo ya bi shi sallar nan, domin ya halatta mutum yana sallah a zaune wani ya bi shi a tsaye, wannan ya halatta. Wani ko ya halatta a farkon musulunci ne ba a haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallah lokacin ba shi da lafiya, larura ta same shi, ya sallah a zaune, sahabbai suka yi sallah a tsaye. Ya ce ai idan liman ya sallah a zaune ku yi sallah a zaune, in ya sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye. Wannan farko kenan. Daga baya an nusukar wannan hukuncin domin ƙarshen aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bar ma yana rashin lafiya wanda daga ita ma ya haɗu ya sadu da ubangijinsa, ya fito ana sallah jikinsa yayi nauyi, amma duk da haka manzo Allah yayi sallah a zaune, sahabbai kuma sun sallah a tsaye, kuma ya tabbatar da wannan sallar. Shi yasa aka san cewa wancan hukuncin an share shi an ba wannan hukuncin. Duk da a wajen wasu malamai suna ganin a ba nusuha ba ne, idan ya bayu wato ya danganta da sallar da za a yi wani irin liman. Malamai sun yi magana akan wannan da yawa, cewar in liman wanda yake uduwa ne, babba ne, ko liman ratibi wani babba ne a addini, to shi wannan ya samu ya yi sallarsa a zaune, a bi shi a zaune ko kuma a bi shi a tsaye da ake so. Amma kuma in ba wannan ba ne, za ku yi sallah da mutum kawai haka, to in dai yayi a zaune kai ma kai a zaune, in yayi a tsaye kai kuma kai a tsaye. Amma dai malamai mu a mazhabin Imam Malik amma da muka tafi wancan hukuncin an yi nusuwarsa tunda ƙarshen aikin manzo Allah akan wancan ne. To malam yana mana magana akan mara lafiya ne, ya ce idan mara lafiya zai iya sallah a tsaye to ya sallah a tsaye, in qadara Allah tarabu, idan ya samu iko ya harɗe, wa illa idan kuma bai sami iko ba a tsaye, fa bi qadar daqatihi, gwargwadon ikonsa, gwargwadon ikonsa. Nan akwai tafsiri amma zan yi bayani a gaba kaɗan. Fa in lam yaqdir ala sujudi, idan sallar nan da zai yi bashi da iko akan ya ɗora goshinsa ya sujada, falyumi bir ruku'i was sujudi, to ya dinga yin ima'i, ma'ana ima'i ya dinga nuni da ruku'u da sujada. Wa yakunu sujuduhu akhfara min ruku'ihi, amma sujadarsa ya bambance tsakanin sunkuyawarsa na ima'i na sujada ya fi yin ƙasa akan sunkuyawarsa na ruku'u. Idan sun koya sanar ruku'u ya ɗanyi haka, to in sujada ta zo ya fi yin haka, in ba zai iya kai goshinsa ƙasa ba. Amma in zai iya kai goshinsa ƙasa, rashin lafiyar ba ta yi tsananin ba da zai iya kai goshinsa ƙasa, to ko da ya yi ruku'u ya kama gwiwarsa haka, to sujada ya kai goshinsa ƙasa, ya ɗora goshinsa a ƙasa ya yi sujada. In lam yaqdir salla ala janbihi al-aymani, to in ba shi da iko ma yayi wannan ima'in, to yayi sallah a bisa gefen damansa na jikinsa ima'an da ima'i. Fa in lam yaqdir, in ba shi da iko a bisa gefen dama, to illa ala zahari, ba shi da iko a bisa gefen dama, to sai a kwance, wato a rigingine, fa ala zalika, ya aikata wannan. In ba shi da iko a bisa gefensa na dama, zai dawo na hagu, sannan ba shi da iko da na hagu ne sai ya rigingine, in ma ba shi da iko rigingine sai ya rubuta cika. Mai da nake ya ce akwai tafsiri, yanzu zan yi bayani. Wato abin da yake akwai, idan mutum yana da iko ya sallah a tsaye mustaqillan, ma'ana mustaqillan shine bai jingina da komai ba, to ya sallah a tsaye bai jingina da komai ba. In ba shi da iko a tsaye bai jingina da komai ba, amma zai iya yi a tsaye amma ya jingina da wani abu, to ya yi ta a tsaye ya jingina da wani abu. In ba zai iya yi a tsaye ya jingina da wani abu ba, to ya yi ta a zaune bai jingina da komai ba. In ba zai iya yi a zaune bai jingina da komai ba, to ya yi ta a zaune amma ya jingina da wani abu. In ba zai iya yi a zaune ba kuma ya jingina da wani abu, to a nan wajen sai ya yi ko ala jambihil aymani ko ala jambihil aisari ko ala zahari. Wancan shi wajibi ne tartibin ya to haka. Misali idan yana da iko yayi a tsaye mustaqillan bai dafa komai ba, ya jingina da wani abu, to ba shi da sallah. Idan yana da iko yayi a tsaye amma ya jingina, sai yayi a zaune bai jingina ba, to a nan ne akwai ɗan saɓani, amma a wurin wasu suna cewa bai da sallah, kamata yayi a tsaye a jingine. Idan kuma yana da iko yayi a zaune bai jingina ba, yayi a zaune a jingina da wani abu, ba shi da sallah. Idan yana da iko ko yayi a tsaye mustaqillan, ko a tsaye mustanidan, ko a zaune mustaqillan, ko a zaune mustanidan, amma yayi ala jambihil aymani, to ba shi da sallah. Sai in duk ba shi da iko da wancan hudun, to sannan za a dawo kwanciya, sai yayi ala jambihil aymani au ala jambihil aisari au ala zahri. Amma wannan a bisa gefensa na dama a kwance, ko a bisa gefensa na hagu a kwance, ko a bisa bayansa a rigingine, wannan in yana da iko yayi a dama yayi a hagu, sallah ta yi. In yana da iko yayi a dama ko a hagu yayi a rigingine, sallah ta yi. Shi wannan tartibin wannan ba wajibi ba ne, ba kamar na wancan ba. Shi wancan tartibin wajibi ne, shi ko wannan tartibin mandubi ne.
Illa iyaka shi ma akwai inda yake wajibin, domin ba shi da iko yayi ala jambihil aymani aw ala jambihil aysari aw ala zahrihi, duk ba shi da iko, to zai yi kuma ala badinihi, sai yayi a rubda ciki. In yana da iko yayi ala jambihil aymani aw ala jambihil aysari aw ala zahrihi, yayi a rubda ciki, to ba shi da sallah. Shi ma nan sai in ya rasa iko da wa'ancan uku, to sannan zai dawo rubda ciki. To shi kuma ala jambihil aymani aw ala jambihil aysari aw ala zahrihi, akwai yadda ake, ba yadda mutum yake so ba. Kamar misali a ce nan ne alƙibla, to in zai yi a bisa gefen sa na dama, sai ya kwanta a nan ya dinga fuskantar nan, kansa ya fuskanci alƙibla, kamar yadda za a sa mutum a kabari. Idan kuma a gefen hagu zai, to a juya shi haka, amma kansa zai dinga kallon alƙibla. Idan kuma ala zahari zai, to kafarsa ce za ta kalli alƙibla, ya yi haka, a kwantar da shi, kafarsa tana shirin alƙibla, haka shine zai yi. Idan kuma ba shi da iko da wa'annan, a'a, a rubda ciki zai, to in rubda ciki ne, to kuma kansa ne a wajen alƙibla, kafarsa a wajen yamma. Kowanne da tartibi. Tartibin kamar da na faɗa, shi tun daga na tsayen can, a tsaye mustaƙillan ko a tsaye mustanidan ko a zaune mustaƙillan ko a zaune mustanidan, wannan tartibin wajibi ne. In mutum yana da iko yayi a tsaye bai jingina da komai ba, yayi a tsaye ya jingina da ba shi da sallah. In yana da ikon yayi a tsaye ya jingina, yayi a zaune bai jingina ba, ba shi da sallah. Duk da akwai wanda suke ganin a in yayi a zaune mustaqillan yana da sallah, amma dai a bisa wannan tartibin ba shi da sallah, tunda yana da iko yayi a tsaye a jingine, to yayi a tsaye a jingine. In yana da iko yayi a zaune mustaqillan, yayi a zaune mustanidan, ba shi da sallah. To wayannan wajibi ne ya jero. To ala jambihil aymani aw ala jambihil aysar aw ala zari, wannan duk wanda yayi, in yana da iko yayi a dama yayi a hagu tayi, yana da ikon ko dama ko hagu yayi a rigingine tayi. To sai in ba shi da iko dama ko hagu ko kuma a rigingine, to sannan shine zai rubuta ciki kuma kansa yana kallon alƙibla. To sannan shi kuma a nan wannan na ƙarshe, to shi in ba shi da iko duk da wayannan, sannan zai da wannan. Yawa, saboda sallah ita ba uzuri ga sallah. In dai mutum yana cikin hankalinsa, kamar da za mu ji malam yanzu zai faɗa, in dai da mutum da hankali a tare da shi, to sallah ba uzuri ga sallah. Sallah wajibi ce a kowane hali sai an yi sallah, saboda as-salatu imaduddin, wala yu'akhiru salata idza kana fi aqlihi. Kamar da gashi malam ya faɗa, ya ce mutum ba zai jinkirta sallah ba mutukar yana cikin hankalinsa. Mutukar mutum yana cikin hankalinsa ba zai jinkirta sallah ba. Ba yadda za a ce mutum an masa afuwa ya jinkirta sallah wani yana cikin hankalinsa, ma'ana ya batta bai yi ta ba. A ba zai yi ba. Da za a ɗauke sallah kamar da malamai suke faɗa, a wanda wani tsanani ko rintsi zai sa da an ɗauke a wajen yaƙi. Amma har a wajen yaƙi mun karanta a cikin Bulugul Maram, har a wajen kunzumin yaƙi in ana tsaye ma ba a kamsa, ga yadda aka ce a shari'a ta ce liman ya sallah da mutane, ya kasa mutane biyu, ya je wayannan su fuskanci abokan gaba, ya sallah da wayannan, ya dawo. Ba inda aka yadda mamu ya riga liman sallama sai a nan. Akwai inda limamu za su yi sallama su dawo, ko akwai inda ma rincaɓewa ba ta kai ba, su kansu ɗin wanda suke sallah ɗaya da liman ɗin nan su cika ɗayar su koma wajen abokan gaba, wayannan su zo su yi ita kuma wannan sallah ɗayar, sannan liman ya jira su ciko ɗayar, sannan ya sallama su yi sallama, wayancan suna filin daga su ma su yi sallama. To amma duk abin ya rincaɓe, duk ba wannan, shari'a ta yadda ma ana cikin kafsawar, ana kana saran maki yana saran ma kana sallah a haka. In dai zaka iya yi da hankalinka kawo kawai zaka yi sallah. Kuma kamar da can baya ya faɗa cewar ima'i ɗin nan, in mutum zai iya sa goshinsa a ƙasa to ya sa goshinsa a ƙasa. Bai halatta ba, akwai wani abu da mutane suke na jahilci, sai ga mutum ba zai iya sa goshinsa a ƙasa ba, sai ya sa matashi ya dinga yin sujada akan matashin nan, wannan bai halatta ba. Ba akwai hadisi mun yi a Bulugul Maram, manzo Allah ya shigo duba wani mara lafiya zai sujada, ya ga ya ɗauko matashi zai dora, annabi ya kama ya ɗauki matashin ya wurge da shi. Yace in kana da iko ka sa goshin a ƙasa, in baka da iko ka yi ima'i. Ima'in kai nuni. Ima'in nan dama mutum zai nuni da kansa ne da bayansa da jikinsa. In ba shi da iko ya yi ima'i da kansa kawai, in ba shi da iko ya yi ima'i da idansa, in ba shi da iko ya yi ima'i da hankalinsa. Gani na yi sujira, gani na ɗago, ya tafi duk yayi da hankalinsa. Mutukar mutum yana cikin hankali to sallah fa la uzra lis sala, ba uzuri ga sallah. Walisa liha bi qadr ba ya diku. Ga yanan kamar da malami ya faɗa, yayi sallah gwargwadon ikonsa. Fallan ya kadir min mai, to za a shiga wani karatun kuma, ina ganin za mu tsaya karatun a nan, in maimaita karatun kuma zuwa nan insha Allah. Wallahu ta'ala ala. Amin. Na'am, bari mu maimaita karatun sai a tambaya. Malam ya ce wa man salla ala mawdi'in dahirin, wanda ya salla a bisa bagire, nan ne ko inda za mu tashi? Wa man salla ala, haka ne nan ne ko? Fara zalika ma sai haka yake. Wa man salla ala mawdi'in dahirin, wanda ya salla a bisa bagire tsatsarka, min hasirin, na da tabarma ko abin da ya kama da tabarma ko a sallah, wa bi mawdi'in akhar minhu najasatun, alhali akwai najasa akan wannan tabarmar Ko sajjada da ya sallah kai, fala shay alaihi, mutakar dai wannan sujada ba a jikin rigarsa take ko a jikin wani abu da yake jikinsa ba, wannan ba wani abu kansa. Wal maridu, mara lafiya, idza kana ala firashin najisin, idan yana wato kan shimfiɗa mai najasa, fala ba sa an yubsida alaihi sauban dahiran, ba laifi ya shimfiɗa wato tufafi mai tsarki, kasifan, amma mai kauri, wai salli alaihi, ya salla a kansa. Wa salatul maridi, sallan mara lafiya, in lam yaqdir alal qiyami, in ba shi da iko a bisa tsayawa, salla jalisa, ya salla a zaune. In qadara ala tarabbu'i, idan yana da iko yayi harɗe, saboda haka manzo Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma wannan a nafila ma za a iya, mutum zai nafila ta dare, ana so in dai mandubi ne, ana so mutum zai yi nafila dare a zaune, to in zai a tsaye yake yana karatu, to yayi harɗe, don ya bambance zaman tsayuwa ne da zaman kuma tsakanin sujada da sujada da zaman tahiya. To yin yana da iko a bisa tarabu iya yi. Wa illa, in ko duk ba shi da iko, fa bi qadar daqatihi, to gurgurdan ikon sa. A in lam yaqdir ala sujudi, idan ba shi da iko ya dora goshin sa ƙasa ya sujada, falyumi, to yayi ima'i bi ruku'i da ruku'i, was sujudi da sujada, wa yakunu sujuduhu ahdara min ruku'i, amma sujadarsa tafi mafi ƙasa daga ruku'insa. A in lam yaqdir, idan duk ba shi da iko, salla ala janbihil aymani, ya salla a bisa gefen sa na dama, ima'an nuni. Fa in lam yaqdir, in ba shi da iko, illa ala zahrihi, sai a bisa bayansa yana rigingine, fa ala zalika, ya aikata wannan. Wala yu'akhiru salata, mutum dai ba zai bar sallah ba, idza kana fi aqlihi, mutukar yana cikin hankalinsa. Wal yusalliha bi qadar ma yadiqu, ya sallace ta gwargwadon ikonsa. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah, amin.